Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata a gasannin cikin gida ƙwarai da gaske. Dan fa ka sani a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar da ke riƙe da kambun gasar cin kofin La Liga wato Real Madrid ta murza leda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Athletic Bilbao a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid ta haye rijiya da ba a wannan karawa, ta tsinci kanta a matakin ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wacce take saman teburin wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi yadda aka yi Real Madrid ta samu nasara a wannan karawa da ƙwallo guda ɗaya tak da ɗan wasa Federico Valverde zira a ƙarshen wannan wasa ko shakka babu. Kafin kuma mu dubi sauran bayanai a wannan kara, musamman kalaman Carlo Ancelotti wanda fa tabbas yana ganin cewar akwai kurakurai da alƙalin wasa ya tafka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club din a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allah a cikin wannan babban bidiyo domin ganin cewar mun warware zare da aba tare da duba na tsanaki kan lamarin, mu kuma rarrabe tsakanin aya da tsakuwa duka dai domin ganin cewar mun baka cikakken bayani dangane da abin da kake buƙata a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A gefe guda an murza wasanni a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. An sake doke Manchester United. An doke Manchester United kuma duk a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Za mu dubi wannan kara mu ga shin menene abin da ya faru kan. Ya aka yi Manyu ta taɓa ƙasa ƙwarai da gaske karo na 15 a wannan kakar kenan da aka doke Manchester United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Gaskiya sun ɗebi kaya mutumina. Sau 15 a doke ku a gasa ɗaya. Kai gaskiya ido ya rena fata. A ido ya rena fata wallahi. Sun sha wuya ko shakka babu a wasanni da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai a wannan gara. Daga nan ko za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar cin kofin Premier, inda ita ko ta tattaki har filin wasa na Craven Cottage. Karo na farko Chelsea ta yi nasara a wajen gida a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila bayan wata 4.5. Za mu dubi wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a filin wasa na Craven Cottage insha Allah a cikin wannan tattauna, kafin kuma mu dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wacce ta kai ziyara wato filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Portsmouth Road, filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town. Ta yi dukan wani kama ƙungiyar ta Ipswich Town, ta ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town a gasar cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan wasan insha Allah mu ga yadda abubuwa suka kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kafin kuma mu karkare a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɓangaren wasannin, inda ita ma Liverpool ta ƙara taku ɗaya a yunkurinta na kare-kare lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wataƙila tsakiyar mako in ta samu nasara shikenan. Maganar gasar ajin Premier kan ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool ko shakka babu. Kafin nan kuma mu dubi bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, musamman furucin ɗan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar. A cikin sansanin Barcelona ma akwai bayanai ƙwarai da gaske, inda a daidai wannan lokaci alƙalmar ƙididdiga suke ƙara warware irin rawar da Pedri yake taka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman tallafa ƙungiyar wajen tare gida ko shakka babu. Kazalika akwai bayanai kan raunin ɗan wasa Lewandowski a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Shin menene abin da ake tsammani daga wannan ɗan wasa a ɓangaren rauninsa? Duka dai za mu baka bayani ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna insha Allah idan ka kasance tare da ni. To daga ina za mu faro ne ba? Ka san manyu sun sha duka ba. A manyu sun sha duka gaskiya. Amma mu faro daga sansanin Real Madrid. Nan da idan muka dangana gasar cin kofin Premier shikenan sai mun karkare bayanai a nan, kafin kuma mu dubi sansanin Barcelona sai mu kammala faifan bidiyon gabaki ɗaya. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club da ci ɗaya tak mai ban haushi, nasara ne da ta tabbatar da cewa za su ci gaba da riƙe matakin da suke a teburin gasar, inda za su ci gaba da tafiya. Barcelona tana jan ragamar wannan teburi da tazarar maki 4 a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, na ga har da fitaccen ɗan wasan ƙwallon tennis wato Novak Djokovic ya zo kallon wannan wasa, har da Kylian Mbappe duk suna filin wasan. Nace to da Real Madrid ba ta yi nasara ba dai gaskiya da abin ba zai daɗi ba ƙwarai da gaske. Duk da na ga Kylian Mbappe magoya bayan ƙungiyar da aka nuna shi a wato kamara ko in ce a faifan bidiyo a cikin wannan filin wasa a babban talabijin na filin wasan, na ga magoya baya suna ihu suna nuna takaicin su. Nace to ai ba shi za ku zaga banban da abin ku ba. Ka san shi yasa nake cewa Real Madrid ba su da godiyar Allah. Maganar gaskiya kenan, haka suke. Yawwa, mutumin nan ya fi kwa ƙoƙari a wannan kafin a Real Madrid ba. Ƙwallo 33 ya ci wa Real Madrid a kakarsa ta farko. Vinicius bai taɓa ci muku ƙwallo 30 ba. Tun da ya fara murzali da Real Madrid babu ɗan ƙwallon da a tawagar ya taɓa cin ƙwallo 30.
Kakan da ta gabata ne ma Jude Bellingham yayi wannan dogon tafiya, shi ma kuma bai kai ƙwallo 30 ɗin ba. Amma wannan ya zo a kakan wasa ɗaya ci 30 ɗin, amma ana ihu da aka nuno shi a wato babban talabijin da ke cikin filin wasan. Sai ku yi ayi. Sai ku yi, ba laifinsa ba ne da aka ci ku, kun san laifin waye. Ku je ku zage shi, shine ka ko da ya riga ma sha zagin kafin a je ko ina. To ku rabu da Kylian Mbappe. In har kuna son ci gaba ko shine kamata ku ɗauki makullin ƙungiyar ku danka masa domin ganin cewa ya kai ku ga mataki na gaba. Dan Mbappe ɗan ƙwallo ne wanda za a je da shi, dukkan ku kun sani. Kwarai ko da gaske, har waɗanda suka yi masa wannan iface-ifacen banzan a filin wasa sun san shi ne mutumin da ya kamata a ba makullin ƙungiyar dan ya kai ƙungiyar ga mataki na gaba. In dai wai magana ce ta zira ƙwallo, kamar ta Mbappe kulle ƙofa ne. Shi yasa kuka ce bano shi kuma saboda kun ga wannan ɗauke da shi, yasa kuka kawo shi domin ganin cewa ya ci gaba da jan zaransa a cikin sansanin ƙungiyar. To a wannan karan Federico Valverde shine ɗan wasan da ya zira ƙwallo a raga ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan karawa. Ya taɓa zare kan ina gaya maka tashin hankali, ƙwallon fa sai da ta zo kusa da zaren ma in gaya ma ta yi kwana. Gasan in dai wai dukan ƙwallo ne kamar da Federico Valverde ƙarshe ne kuma kulle ƙofa ne. Ya ƙara tabbatar da haka a wannan kara ƙwarai da gaske. Wannan shine karo na farko tun shekarar 1984 da Real Madrid ta zura ƙwallo a filin wasanta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen wasa bayan minti 90 ya haura gaba ɗaya. Kasan a 93 ya zura wannan ƙwallo. To alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ga inda tarihi yake kuma ga tarihin da ɗan wasa Federico Valverde ya zo kan da shi a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Magana ta gaskiya shine wasan gabaki ɗaya an mamaye ta ne kawai da takaici na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, saboda sun gagara taɓuka wani abin kirki a wannan karawa ko wani abu na a zo a gani a daidai wannan lokaci, musamman a mintuna 45 na farko. Gaskiya mintuna 45 na farko sun yi muni ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, ko shakka babu. Sun rasa abubuwa da ya kamata su samu domin ganin cewa sun haɗa wasu abubuwa masu kyau musamman a gaban akwatin yari na 18. Munin mintuna 45 na farkon ya kai matakin da sai da aka kai minti 50 kafin Real Madrid ta haɗa wani abu mai kyau a wannan kara ana ga maka. Sai da aka kai minti 50 Eduardo Camavinga ya buga ƙwallon da mai tsaron raga ture bayan sun yi wannan bani in bakan an fito a guje daga gida aka kawo wannan ƙwallon, Camavinga ya gwada mai tsaron raga tura wannan ƙwallo a wannan karawa. To sai kuma Jude Bellingham daga nan dama ina ganin wannan nace to yanzu Real Madrid sun fara buɗe wasan, sun ɗauki aniyar ganin sun samu wani abu a wannan kara don su ci gaba da tafiya tare da Barcelona a saman teburin wannan gasa tare da ɗinke tazarar zuwa tazarar maki 4 a daidai wannan lokaci. Daga nan sai Jude Bellingham. Jude Bellingham shi ma ya samu damammaki ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ƙwallon da Vinicius Junior ya saro ta sata da kame tsaron raga ture. Akwai ƙwallon da wani ne shi ma ya saro saka ta a kirkinsa ya buga wannan ƙwallon sama gabaki ɗaya. Amma dai a ƙarshe Federico Valverde ya ceci ƙungiyar ta Real Madrid, ya sa ta ci gaba da tafiya kan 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 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kara ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine ƙwallo da Real Madrid ta zira a mintuna 45 na biyu wanda Endrick ya zira, aka kwance Vinicius kai zira, aka ce akwai satar gida da ɗan wasa Endrick ya shiga. To dai maganar gaskiya wannan na'uran shine inda na kasanta yake a daidai wannan lokaci. Ka gane maganar gaskiya shine ko wannan matakin da ɗan wasa Endrick ya shiga bai kai a ce an kashe wannan ƙwallon ba. Saboda abin da ya faru karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ne ina ga ko a farkon wannan kakan shi ma na yi korafi, saboda dama an kawo satar gida ne saboda kada ya zama da cewa ƙungiyar da take kai harin zira ƙwallo ta saka kanta a mataki na rinjaye fiye da ƙungiyar da take tara gida. To a wannan matakin dan Allah a ina ne Endrick ya saka kansa a mataki na rinjaye wanda ya zama da cewa ya sha gaban ɗan wasan bayan ne ya wuce shi ne ko ya masa nisa ko menene abin da ya faru a wannan wurin? Babu ko ɗaya ba. Kawai kafar sa ne shikenan, kuma kafar gabaki ɗaya dududu nawa ne kafan inda ta shiga gabaki ɗaya nawa yake duka duka. Abin da ya faru da Lewandowski kenan. Shi yasa gasar ajin Premier ba sa son kawo wannan na'urar saboda irin waɗannan abubuwa. A turanci sun ce it is too perfect, haka suke faɗa. Matakin mai ƙarfinsa za a ce ya kai makura, su kuma abin da ba sa so kenan. Saboda akwai abin da alƙalin wasa zai iya nazari da iliminsa da kuma tunaninsa ya ɗaga kafa domin ganin cewa ya san wannan matakin bai saka ɗan wasan da yake kai hari a matakin rinjaye fiye da ƙungiyar da take riƙe da ƙwallo da take ƙoƙarin tare gida ba kai. To shine da sabon. Amma kaga su a gasar La Liga ba ruwansu. An yanke hukunci kawai satar gida satar gida shikenan, magana riga da ya kare. Kuma Vini ya sha ƙwallo mai kyau in ga maka. Ya ɗauki ƙwallo ya yanki ɗaya yanki biyu kafin ya buga wannan ƙwallon a zare mai tsaron raga Unai Simon ya gagara tare wannan ƙwallon ma gabaki ɗaya ƙwallo ta shiga zare. Amma saboda wannan hukuncin aka kashe wannan ƙwallon. Dama satar gida suka ce, nace to shikenan satar gida magana ya riga da ya kare, ga na'ura ta tantance ta ce dan wasa Endrick yana satar gida. Amma fa wannan satar gidan yayi tsauri da yawa gaskiya.
Yayi mugun tsauri in ga maka. Amma to kaga tunda sun yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun ci gaba a nan ma ya nuna cewa ƙwarai da gaske suna tafiya akan wannan tsari kenan. Amma dai gaskiya yayi tsauri da yawa. Ƙwarai ko da gaske, ko a wannan lokacin ma na faɗa. Na ce yayi tsauri da yawa kuma na ƙara nanatawa gaskiya. Yayi tsauri da yawa ko shakka babu. Kazalika a gefe guda, bugun daga kai sai mai tsaron gida da ɗan wasa Jude Bellingham Real Madrid take ta hayaniya. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yayi magana dangane da kurakuran alƙalin wasa ne ma gabaki ɗaya wannan karawa. Ya ce yana ganin sabon tsari ne na harkar ƙwallon kafa ya zo da wannan gabaki ɗaya. Ya ce na'urar VR ba ta kira alƙalin wasa ba dangane da bugun da kai sai mai tsaron gida da Jude Bellingham ya hayaniya a kai. Ya ce wannan shine sabon tsarin ƙwallon ƙafa, wannan shine tsarin ƙwallon ƙafar zamani a cewar mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya ce amma ku tsaya mana. Wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan da ake hayaniya na Jude Bellingham, shin kafafuwansa ne suka haɗu shi da ɗan wasa da ya kai kafansa a wurin a gunkurinsu duka na buga ƙwallo, ko kuma a'a shi ɗan wasan ainihin abin da ya shine da ke kafan Jude Bellingham? Na ga wasu na alakanta ta da abin da ya faru da Dani Olmo. A'a, ba shi ba ne. Dani Olmo kafansa ya saka ya kare ƙwallon da dabara. Ɗan wasan da yake bayan sa kuma ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ya daki kafansa. Abin da ya faru kenan. Shi kuma wannan kusan haɗa kafan suka yi a wuri guda a mataki guda duk a yunkurin su na cire wannan ƙwallon. Shine lissafin ai. To abin da mutane ba su gane ba kenan, amma ni fa abin da na gani kenan a daidai wannan lokaci gaskiya. Maganin alakantawa ma bata taso ba. Abu ne mafi muhimmanci a wannan kara shine Real Madrid ta yi nasara, ta ci gaba da tafiya kusa da kusa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tazarar maki 4 ne kacal yanzu tsakanin jerin ƙungiyoyin saboda Real Madrid ta ɗinke tazara ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga. Abin da suka fita nema kenan kuma sun same shi tunda Federico Valverde ya ceci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kylian Mbappe ya rasa wannan karawa. Bayanai sun tabbatar da cewar Mbappe ana sa ran cewa zai samu wasu 'yan mintuna a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a tsakiyar mako. Kafin kuma ya shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wasan hamayya na El Clasico. Hey, kai alhajin Allah, Allah ya kai mu ƙarshen mako. A Allah ya kai mu ƙarshen mako. Makon ya zo ai. Yau ana buga wasa a tsakiyar mako shikenan. Ƙarshen mako ranar Asabar kawai sai a cure 26 ga wata ina ga maka. Wasan gamayyan El Clasico tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zai zo ai. Mbappe kuma zai buga. Za mu ga yadda wannan wasa za ta kasance. Na gaya maka yanzu lokaci ne da ya kamata 'yan wasan Real Madrid su jajirce domin ganin cewa sun tabbatar mai horaswa Carlo Ancelotti ya yi ban kwana da Real Madrid a mataki mai kyau. Kasan akwai abin da ake dan a kare mutuncin mai horaswa. Abin da Barcelona ta yi wa Xavi Hernandez kenan ƙarshen kakan da ta gabata. Suka kare mutuncinsa, suka sake jiki, suka buga ƙwallo domin ganin cewa sun kare mai horaswa, sun kare bajin da ke gaban rigansu. Abin da ya kamata 'yan wasan Real Madrid su kenan. Barcelona sun doke ku sau biyu yanzu a wannan kakan. Kada ku bari a uku, kar ku kuskura ku bari a huɗu. Duk ya duk rintsi kusan yadda za a kuma da martani a 'yan kwanakin da suka rage, kada ya zama cewa wannan kakan Barcelona ta mallaki kakan wasan gabaki ɗaya. Kawai ni shine shawara na a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewa tawagar 'yan wasansa sun taka rawar gani a wannan kara ƙwarai da gaske, amma kuma matsalar da suka samu shine a mintuna 45 na farko ba su yi hanzarin miƙa ƙwallo a tsakaninsu ba, ba su buga ƙwallon da sauri-sauri ba. Ya ce a mintuna 45 na biyu tawagar 'yan wasansa sun taka rawar gani, kuma tabbas ya bayyana cewa sun kai ƙwallon a matakin da yake so saboda sun taka rawa. Ya bayyana cewa dama sun fito mai da martani ne bayan ficewa da suka yi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ya ce tabbas Real Madrid akwai abin da ta rasa a mintuna 45 na farko. Mintuna 45 na biyu sun buga ƙwallon a matsayinsu na ƙungiya, sun nuna haɗin kai a cikin filin wasa, inda mai horo sun bayyana cewar za su duba su gani ko ƙungiyar ta Real Madrid za ta ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki ko kuma za ta iya ba. Nace bai ai kai ne ya kamata ka ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da buga ƙwallo a matsayinsu na ƙungiya a cikin filin wasan, kawai shine abin da ya rage, su taka rawa ta hanyar da ya dace kuma su samu wannan abin da kace sun rasa a mintuna 45 na farko, shikenan magana ya riga da ya kare. Carlo Ancelotti an masa tambaya dangane da cewa shin tawagar 'yan wasan su za su yi amfani da irin wannan salo da ya amfani da shi a wannan kara na 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiya, biyu a gaba, ya ce a'a. Ya yanke hukunci ne kawai domin yi amfani da tawagar 'yan wasa da za su taimaka masa ya mamaye wasa kamar da mai Horison ya bayyana. Ya ce a matakin da yake buƙatar nasara ya saka Endrick a wannan kara kamar da mai Horison ya bayyana. Ya ce tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana da lokaci kafin wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Ya bayyana cewa abin da yasa yake son wannan salo na 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiya da biyu a gaba, Ya bayyana cewa saboda wannan shine ke taimaka ƙungiyarsa ta samu asali tare da nagarta da kuma tara baya da kyau kamar yadda mai horo sun ke buƙata kamar da ya bayyana. Ancelotti ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba yana da tabbacin cewa yana da tabbaci tabbas magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za su mara ƙungiyar baya, kuma masu horas da 'yan wasan ƙungiyar tare da magoya bayan ƙungiyar a cewar Carlo Ancelotti sun yi imani cewa ƙungiyar ta Real Madrid za ta cimma wani abu a wannan kakan kamar yadda Carlo Ancelotti ya bayyana. Na cewa lissafi ne mai kyau, lissafi ne mai kyau, kaka ba ta karkare ba dan har kuna da dama ku ci gaba da jajircewa kawai domin ganin cewa wani abu kun tsira da shi kawai a wannan kakar kamar da mai horo son ya bayyana. Yawa kuma wannan salon na 4-4-2 nan a gaba salo ne mai matuƙar amfani, amma Carlo Ancelotti son zuciyarsa ba zai bar shi ya ajiye dan wasa menene sunansa ba Rodrigo, wanda yanzu haka Rodrigo ya cancanci ajiye shi. Kusan wasa 22 ya buga, ƙwallo biyu kacal zira raga. Maganar gaskiya kenan, ajiye shi a benci, saka Jude Bellingham a wannan salon da kake amfani da shi na Diamond Formation kamar da tura suke faɗa. In ka saka shi a wannan gurbin ka san ana cin riba, ana samun sakamako, saka shi kawai mu je zuwa. Vini da Endrick su ne a gaba, a ci gaba da gwagwarmaya a ga yadda abin zai kasance. Vini da Mbappe kai afuwan. Shi yasa ya ce ba zai amfani da salon yan wasa 4-4-2 nan ba, saboda an zo wasan ƙarshe ya san zai so ya saka Rodrigo, zai so ya saka dan wasa Kylian Mbappe saboda zai dawo, zai kuma so ya amfani da Vinicius Junior. Bara mu jira wasan ƙarshe. Wannan kan an riga an karkare ta, sai wasan ƙarshe idan Allah kai mu wato ƙarshen mako. Kafin nan za su tunkari Getafe a tsakiyar mako ko shakka ba za mu jira mu gani. Kai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila domin ganin cewa mun karkare bayanai cikin sansanin Manchester United, Chelsea, Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United magana ake ta wasanni 15 da aka doke ƙungiyar a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila zalla. Banda kowace gasa, gasar ajin Premier kaɗai an doke Manchester United wasanni ɗaiɗai har guda 15 kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce to fa gaskiya abin ana tafiya na ƙara munana ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kakan da ta gabata mai horaswa Erik ten Hag wasa 14 aka doke ƙungiyarsa ƙarƙashin jagorancinsa. Yanzu sun buɗe sabon shafi kuma tu ana maganin wasa 15 ne a daidai wannan lokaci. Na ce kai abin da yawa fa, a wasa 32 an doke kaso 15 kan ai kasan an samu matsala. Billahi lazi kusan rabin wasannin fa kenan, kusan rabin wasannin duk an doke ka. To kada dai mu nanata musu da yawa, amma ana iya cewar sabon rana sabon lokaci da ɗan wasa Rasmus Højlund ne ci gaba da barin damammaki a gaban raga a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. Magana ta gaskiya shine ko gaskiya ɗan wasa Rasmus Højlund akwai damuwa, akwai babban matsala. Mun daɗe muna bayanin cewa Rasmus Højlund damuwa ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, amma abin bai ƙara tabbata damuwa ba ne sai a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Ka gane Højlund babu ƙwarin gwiwa a cikin lamarinsa ko na minti guda. Ƙwarin gwiwan kaman an kwashe shi an tafi da shi wani wuri. Magana ga maka abubuwan gabaki ɗaya sai a hankali. United yanzu haka a wannan kakan ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim kaɗai a wasanni 22 da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a wasanni 9 ba su zira ƙwallo ba a cikin waɗannan jerin wasannin ƙarƙashin jagorancin Amorim fa kenan. A wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ne kaɗai ta fi su murza wasanni ba tare da an wato ba tare da ta zira ƙwallo ba a gasar ajin Premier kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi kansa Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya bayyana cewa ƙungiyar ta samu damammaki da yawa da ya kamata ce ta zira ƙwallo a raga, amma kuma ba su yi amfani da waɗannan damammakin ba, inda a ƙarshe suka yi asaran wannan wasa. Amorim ya bayyana cewa in dai har baka amfani da damammakin da kake samu, to tabbas baka da damar lashe wasa kamar yadda mai horasun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ya dai ke ɗora laifin akan ɗan wasa Rasmus Højlund magana ta gaskiya, amma Rasmus Højlund ya taka gagarumar rawa wajen ganin cewar Man U ta tsinci kanta a wannan mataki a wannan karan. A wannan kakan Højlund ya buga wasanni ɗaya har guda 31. Yau a matsayin ɗan wasan gaba na Manchester United, ƙwallaye da kacal yake da shi a daidai wannan lokaci. A wannan shekara ta 2025, Rasmus Højlund ƙwallo ɗaya ta kake da shi a raga a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine waɗannan lambobin kaɗai sun tabbatar maka da irin gwagwarmayar ɗan wasa Rasmus Højlund yake a gaban raga. Hakan sun sayi shi kusan fan miliyan 64 ne ko 72, Allah ya sauke. A wannan karawa ƙwallo wato sau 14 kacal ɗan wasan ya taɓa ƙwallo, ga barin damammaki ina ga maka da yi gabas da yamma kudu da arewa. Dan Allah wannan ƙwallon da Alejandro Garnacho ya sara masa a mintin 45 na biyu, ta ya aka bici wannan ƙwallon ba?
Sa jikinka za ka yi da kyau in kai ɗan wasan gaba ne, kwanta ka nemi ƙwallon ka rarime ta. In ya kai matakin da hannunka za ka saka, ka saka hannunka ka tura ƙwallon a zare duk ya digirzi. Alƙalin wasa da ƙwallon ya kashe ta. Na ga maka akwai wani ƙwallo da Patrick Dorgu ya saro, la ilaha illallah, wannan duk wani ɗan wasan gaba irin ƙwallon da yake mafarkin samu kenan, irin ƙwallon da yake marmarin samu kenan. Haba, sai dai ka ji an ɗauko ta a zare kawai. Asalin 'yan wasan gaba kenan, sai ya zo ya gode maka wallahi, saboda ƙwallon ta zo akan faranti, cinye ta kawai za a yi ga maka. Rasmus Højlund ina je, wa ma ya san masa me yake damun sa, me ya ma yake tunani, sai Allah. Ba wanda ya san masa, shi kaɗai san abin da ya fara a wannan wurin. A mintuna 45 na biyu Patrick Dorgu ya ƙara saro wata ƙwallo irin ta. Na ga maka Rasmus Højlund ya yi tafiya, ya tafi ƙasar Denmark, ya je siyo shinkafa ne ko taliya je siya, Allah kaɗai san masa. Ya tafi dai wani damuwarsa, wannan ƙwallo bata shiga zare ba. Maganar gaskiya shine wannan wasa da Manchester United ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves wasa ne wanda ko kusa da mummunan rawa da suka taka ƙarƙashin jagorancin Amorim bai zo ba. Ɗaya daga cikin wasanni ne da Manchester United za ta iya gani ta ce an samu ci gaba. Babban matsalar mu shine mutumin da zai kashe damammakin da muke haɗawa kawai shine. Na gaya maka sun tare gida da kyau. Sun taka rawa ƙwarai da gaske. Sun haɗa damammaki a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Manchester United tun kafin Bruno ma ya shiga wannan wasa. Dan ka san ba fara da Bruno ba. Mai horaswan ya yanke hukuncin hutar da Bruno Fernandes ƙwarai da gaske, wanda sai daga bisani suka shi da Diogo Dalot suka buga mintuna 30 na ƙarshe na wannan kara ƙwarai da gaske. Maganar gaskiya shine Wolves babu abin da suka tabuka a wannan kara. Zan iya tunkaran ka yanzu in kalle ka in ce maka kai mai horaswa Ruben Amorim ya horar da nasara ne a wannan kara. 'Yan wasan ƙungiyar suka bashi rashin nasara. Maganar gaskiya kenan, musamman Rasmus Højlund. Wannan ƙwallon da Pablo Sarabia ya zira, wannan dama ne wanda dama tana iya zuwa kuma za a iya zira maka ƙwallo a raga a bugun tazara, saboda kuskuren da Christian Eriksen ya tafka a wannan gurbin ko shakka babu na ba da kyautan wannan bugun. Amma bayan nan me za ka gani ka ce Wolves ma sun haɗa wannan kara? Ba wani abu da Wolves suka yi a wannan wasa wanda za ka gani ka ce tabbas sun wahalar da Manyu. Manyu ta mamaye riƙe ƙwallo, Manyu ta mamaye kai harin zira ƙwallo, Manyu ta mamaye ƙwallo a wannan kara, ta fi Wolves taɓa ƙwallon, ta fi Wolves haɗa komi da komi a wannan karawa. Wanda su ne ababe na farko da ya kamata ka duba ka gani shin ƙungiyar ina take ƙoƙarin tafiya a halin yanzu. Maganar gaskiya shine dan wasan gaba kawai suke buƙata domin ganin cewa wannan aiki da Amorim yake ƙoƙarin yi na ceto Manchester United ya ɗauki hanya ko shakka babu. Tsakani da Allah, Manchester United a wannan karawa ta ba da guduma 100%. Kawai rashin dan wasan gaba ne da sun ci ƙwallo. Kuma kaga Garnacho ya inganta yadda hukunce-hukunce da yake yankewa a lokacin da ake murza wasanni. Akwai lokuta da dama da sai ya shiga mataki sai ya saro ƙwallo mai kyau. Akwai wanda ya saro Bruno ma, ya kamata Bruno ya zira wannan ƙwallon a raga. Saboda kamar yadda Amorim ya faɗa, ya ce ba Rasmus Højlund ba ne shi kaɗai, tawagar 'yan wasan Manchester United ɗin dukkan su ne suka yi barin dama a wannan kara kuma suka tsinci kansu a wannan matakin. Ya ce zai amfani da yara matasan 'yan wasa. Harry Amass ya ƙara buga mintuna. Dan wasa menene Fredrickson shi ma ya shigo ya samu damansa ya buga wannan wasan. Amorim ya ce babban takaicinsa shine Manyu ba sa samun nasara. Yace da sa suna samun nasara ya kamata waɗannan wasanni su kasance wasannin da 'yan wasan za su tuna dan tabbas ya zama da cewa mafarkinsu ya zama to gaskiya a 'yan shekaru masu zuwa. Ba za su ji daɗi idan sun duba sun gani su ce doke Manyu akai lokacin da suke buga waɗannan wasannin ba. Shine bayanin Ruben Amorim. Shi yasa na ga maka idan akwai mutumin da ya dace ya ci gaba da horar da waɗannan matasan 'yan wasan shine Amorim, saboda ya san in ka shirya zai gaya ma ka shirya, zai baka daman ka. Haka ya dinga yi da su ba menene sunansa Nuno Mendes a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, Manuel Ugarte, dan wasa menene sunansa Nunes din na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Duk shi ya fito da su ya horar da su suka tsinci kansu a manyan kungiyoyi da suke a halin yanzu. Maganar gaskiya kenan. Amorim mai horar da 'yan wasan Manchester United ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta sha kai ne a ƙwallo guda ɗaya tak, dama guda ɗaya tak da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ta samu ta kuma doke Manchester United. Ya bayyana cewa in dai har aka ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci irin waɗannan wasanni yawa in dai ba za su iya taka rawar gani ba saboda wa irin waɗannan a irin waɗannan kara tabbas akwai damuwa. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci haka dai za a ci gaba da tashi faɗi har a karkare kakan wasa da bana, amma ya bayyana cewa irin waɗannan ranaku ranaku ne masu ɗauke da takaici da kuma rashin jin daɗi. Ya bayyana cewa United ita ce ƙungiyar da ta fi taka rawa a wannan wasa, amma ya bayyana cewa idan har baka zira ƙwallo ba bayan da za ka samu nasara a wasa. Ya ce dole ne United ta nemi mafita kan wannan zance na zira ƙwallo a raga a wato sansanin ƙungiyar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya kenan kawai. Zance na gaskiya kenan. Idan baka manta ba, a watannin baya da suka gabata musamman watan Disamba, lokacin da aka doke Barcelona karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, Sun taka rawa a wannan karawan ƙwarai da gaske. Sun samu damammaki, sun yi asara. Mai horaswa Hansi Flick ya fito yake tabbas ya ji daɗin rawar da 'yan wasan su suka taka, kuma sun taka rawar da sun gamsar da shi. Wallahi suka gagar zirawa. Kaga daga nan da shekara ta juya abin ya kasance. Kaga da suke bala'i. Sau ɗaya aka duke su, shi ma wasa ne wanda ba shi da amfani. Saboda sun riga sun samu nasarar doke Borussia Dortmund, yanzu suna wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. To irin waɗannan abubuwan ake dubawa. Sai a ce maka tabbas ƙungiya tana ƙoƙarin gina kanta akan mataki na kaza. Amorim na ƙoƙarin saita wannan ƙungiya. Mu dai je zuwa kawai shine abin da zan ga maka. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal, mu dubi yadda wasan ta kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich. Ka san me zan ga maka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal? Ya kamata mai horo sa Mikel Arteta ya san yadda zai yi ya fara kare dan wasa Bukayo Saka. Duk ya duk rintsi a nemi ta inda za a bi domin ganin cewa an fara kare Bukayo Saka. Ka san yanzu lokaci ne mai matuƙar muhimmanci a wannan kakan ko? Kana ganin yadda ake jibgan Sakan nan kuma kullum ana saka shi. Billahi lazi idan ya tafi rauni Arsenal ta je PSG suka doke ta a gasar cin kofin zakaru. Allah ku taru ku ba Arteta da gudu. A bi shi kawai ko ina zai je tafi. Yawa, saboda amfanin sa kaɗan ne a cikin sassanin ƙungiya. In dai har bai san yadda za a yi ya kare mutum guda ɗaya tak wanda ya kasance shine gwal a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal ba. Dan wasa Bukayo Saka gwal ne a daidai wannan lokaci. Shi kansa Arteta ya bayyana cewa dan wasan yanzu haka a lokacin da ya gana da manema labarai yana cikin zafi da ciwo na wannan duka da ya sha a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town, amma bayyana cewa abin ba abu ne mai tsauri ba, dan haka ƙaramin abu ne, ana sa ran cewa nan ba da jima ba zai kammala murmurewa domin ganin cewa ya dawo ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu nasarar casa Ipswich Town ƙwarai da gaske da ci 4-0 a wannan wasan, wanda hakan ya tilasta sun ɗan ƙara kawo jinkiri wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a fafutukarta na ganin cewa ta girgiza wannan kofi a daidai wannan lokaci. Arsenal ta mamaye wannan karawa, ta yi santsi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town, ta ba da wuta ƙwarai da gaske a wannan karawa, ta sa ƙungiyar ta Ipswich Town ta rikida, wanda a ƙarshe Arsenal ɗin nasara ta har da ci 4-0 a wannan kara ko shakka babu. Ka san me a wannan wasan abin da nake gani shine ya kasance wani wasa ne wanda ya zo wa Arteta domin ganin cewa ya fara lissafin yadda zai tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Na ji mamaki da na ga Bukayo Saka fara wasan amma ya ajiye Thomas Partey. Partey a benci ya zauna. Kuma duk da mai horo sa Mikel Arteta ya bayyana cewa irin salo da dabaran wasa da kuma tawagar 'yan wasa da ya amfani da su kwata-kwata ba su da alaka da shirin su na tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Nace amma dai abin da muke gani daban, abin da zaka gaya mana kuma daban. Maganar gaskiya kenan. Dan wannan karawa dalilin da yasa ajiye Thomas Partey shine ba zai buga wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba. Kuma idan akwai wasan da Arsenal ya kamata ta yi amfani da shi ya zama da cewar atisayen da na tunkaran wannan wasa ne, shine wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town. Ka san Partey an dakatar da shi, ba zai buga wannan wasan ba. Yawa kuma da alama wannan tawagar 'yan wasa da iba wani hasashe ne da kuma shiri na tunkaran wannan wasa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, lokacin da ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a watan Oktobar shekara ta 2024, ta yi amfani da wannan salo na dabaran wasa da 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiya da kuma 'yan wasa biyu a gaba. Leandro Trossard tare da Kai Havertz suka buga wannan gurbi da 'yan wasa biyu a gaba. Ka dai ga Trossard irin wannan rawar ya taka kuma duk a wannan kara, irin wannan gurbin ya taka, ya taɓa zare sau biyu ina ga maka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town. Wasa ne wanda ya so wa Arsenal a mataki mai kyau, ta kuma yi biki ta hanyar da ya dace bayan ta samu nasarar korar Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma ba Trossard kaɗai shi kaɗai ne taɓa zare sau biyu ba. Tawagar 'yan wasan gaban Arsenal, 'yan wasa huɗu gabaki ɗaya na gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun taka rawa a wannan karawa. Mikel Merino ya ba da tallafin zura ƙwallo mai kyau wanda fito da ita aka yi ɗan taɓa ta ta fita wa Gabriel Martinelli ya taɓa zare a wannan wasan, wanda wannan tallafi ya kasance gudumawansa na tara na zura ƙwallo kenan a raka a cikin wasanni 13 da suka gabata a matsayinsa na ɗan wasan gaba a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. To ba ma shi kaɗai ba, Kai Havertz, Kajiruwa Kai Havertz, Martin Odegaard da shi da Bukayo Saka 'yan wasa ne guda biyu wanda suka haɗa damammakin zura ƙwallo har guda biyar biyar dukansu a wannan karawa. Hadiga Saka in ya ɗauki ƙwallo ya fita da gudu, mai tare shi sai ya shirya ya saro ta malam a zura ƙwallo ko kuma a samu wani wanda zai taɓa ya fitar wani a zura ƙwallo, shine kaɗai aikinsa a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Maganar gaskiya shine ko Saka nan da kake gani mayan ɗan ƙwallo ne a rado. Maye ne na bugawa a jarida, a jaridan ma fejin baya. Ka san duk wanda aka buga shi a fejin baya fa maye ne. A rado kowane irin in jaridan ƙwallo ne ma zaka ga mayu ake sa a fejin baya.
Ko irin jaridar mu ne ta da ake sayarwa ta Najeriya ta siyasa da komai da komai a ciki, zaka ga sai mayu ake sa a baya. Shi yasa yawanci zaka ga fejin ƙarshe ma wani lokacin sai ake. Wani zubin zaka ga sayan ta ake. Wallahi saboda sai ka kai jan wuya za a saka ka a fejin bayan ga maka. Fejin gaba nan ana saka hayaniya, kowa ma ana sa shi, mutum ma zai wani abun laifi ko aikata mummunan abu ka gan shi a fejin, amma na ga ma sai gwaska ake sa a fejin baya billahi lazi. Zaka ga mutum ya yi rubutu an saka shi a wannan fejin, to saka kenan. Shi yasa na ga maka duk ya digirin tsaye billahi lazi Arteta ya kamata ya san hanyar da zai bi domin ganin cewa ya fara kare wannan dan wasan. Bayan da za a ku zo kuna duka min zinari na haka kawai, ko kuna da kamun gold ɗina haka kawai a daidai wannan lokaci. Ɗan wasan gaba sun taka rawar gani a wannan kara da ƙungiyar ta Ipswich. Ipswich ba ta da kayan aiki da za ta iya tare waɗannan 'yan wasan. Amma akwai tambayoyi guda biyu a wannan matakin. Shin wannan tawagar 'yan wasan da su Arteta zai amfani tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG? Ka ba kanka ansa, ni ba ni zan baka ba, ko kuma lokaci ne zai ba mu ansa a daidai wannan lokaci. Kuma alaman tambaya ta biyu shine, shin wannan tawagar 'yan wasan mai horaswa Mikel Arteta ya samu matakin da zai fara gina ƙungiyarsa da ci gaba da jin zaranta wajen samun nasarori a wasanni? Shine abin da za mu jira mu gani, kuma duk lokaci zai ga mana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa yanayin wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta taka a wannan karawa, yanayin mu'amala da juna da suka samu a filin wasa, yanayin amfani da gudun ƙwallo da suka a wannan wasan, guraben da suka saka kansu a cikin wannan wasa, mu'amala mai kyau tsakaninsu da fahimta a cikin filin wasan ya kasance a mataki na farko a duniyar ƙwallon kafa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Nace ka ji furuci na gaskiya, wallahi bayanin haka yake. Sun taka gamsasshiyar rawa ina ga maka a wannan karawa. Duk da na ga maka wannan wasa ya kasance wani atisaye ne kawai da Arsenal ta yi shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Magana ta gaskiya kenan. Kieran McKenna mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town ya bayyana cewa tabbas a wannan shekaran, a wannan kakan, in har zai faɗi gaskiya, ƙungiyarsa bata tunkari ƙungiyar da ta kai ƙwallo mataki na gaba kamar yadda Arsenal ta kai ƙwallo mataki na gaba a wannan karan ba. Wallahi suna ƙwallo. A radun Allah suna ƙwallo, kuma nasara akan ƙungiyar irin Real Madrid babu abin da zai ƙara masa ƙwarin gwiwa. Mu jira kawai mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, musamman babban wasa da ke tafi a gaban su, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar cin kofin zakaru. Na ga maka wannan wasan zai kayatar. Alhamdulillah yanzu an zo wasan kusa da na ƙarshe ko? To wasannin ba za su dinga yawa da yawa da yawa da yawa a ta buga su gabas da yamma kudu da arewa ba. Rana ɗaya ne wasa ɗaya. Talata wasa ɗaya, Laraba wasa ɗaya. To shi yasa nake gaya maka a wannan wasa ɗaya ɗin ka zuba ido ka kalli yadda za a yi yaƙi a cikin filin wasa, yaƙi a bakin layi tsakanin mai horaswa Luis Enrique da shi da Mikel Arteta. 'Yan ƙasar Sifaniya ne dukansu, ga ilimin ƙwallo ya cika aljihu ya cika ƙwaƙwalwa. Wallahi za a yi ƙwallo rana. Allah ya kai mu kawai. Mu zuba ido mu ga yadda wannan karan batta zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, tunda magana ake ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tunda Arsenal ta gagara. To a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci, ƙungiya ne wanda ta ƙara samun wani nasara wanda ya kai ta ga mataki na gaba a yunkurinta na karkare lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba wani dogon zance, duk mun sani Liverpool za ta lashe wannan gasar Premier sai dai wani ikon Allah. Tunda yanzu maki biyu kacal suke buƙata. Nasara a tsakiyar mako yana iya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Liverpool ta kammala lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na wannan kakan shekara ta 2024 zuwa 2025. Kamar jiya ga fara kakan wasan ba, amma kaga ta kare. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kakan, ƙarya muke mun bayani ba tare da mun yaba gudumar da Muhammad Salah ba ƙungiyar, rawar gani da ya taka, gamsar da magoya baya, kayatar da magoya baya da a wannan kakan, ya kuma nuna nagartarsa da iyawansa tare da tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, ba ma a wannan kakan ba, a tarihi gabaki ɗaya. Ɗan wasan ya yanke hukunce-hukunce da dama a wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kakan. Misali kamar karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United lokacin da suke buƙatar sakamako, Salah ya zira ƙwallaye biyu ya tabbatar da cewa sun tashi 3-3 a wannan karawa. Wani ƙwallo da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ya ɗauki 'yan wasan ya dinga wasa da su kamar 'ya'yansa har ya kai ga matakin zira wannan ƙwallon. A wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi mugun duka West Ham United da ci 5-0. Duk misalai ne wanda in mun ce za mu ci gaba za mu yi ta kawo su daban-daban iri-iri a daidai wannan lokaci a wannan kakan, wanda misalai ne kuma da suke tabbatar da cewa Salah daga lokaci zuwa lokaci ya ɗauki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin akan kafaɗinsa a lokuta da dama ya kai su ga tudun mun tsira. Maganin gaskiya shine Ƙwallo 27 yanzu haka Salah yake da shi a wannan kakan, wanda hakan yana ba da ma'anan cewar ɗan wasan ya riga ya tsira da takalmin zinare a wannan kakan, musamman bayan ya tabbata cewar ɗan wasa wato Erling Haaland na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya samu rauni, wanda wannan rauni ya tabbatar da cewa wataƙila ma ba zai da ba sai saura wasanni guda biyu, kuma akwai bambancin ƙwallo shida tsakanin jerin 'yan wasan guda biyu a wannan kakan. Amma ba magana ta domin Allah, magana ta gaskiya tsakanina da ku, kun san Salah mutumina ne. Magana ta gaskiya tsakanina da Muhammad Salah a daidai wannan lokaci shine ƙwallayen nan fa gaskiya sun bushe, ƙwallaye sun gudu, ƙwallaye sun ƙare a cikin asusunsa, ba shi da ƙwallayen da zai iya kallon mu ya takama a daidai wannan lokaci. Ƙwallo biyu kacal yake da shi ba a cikin wasanni guda takwas da suka gabata, wanda kuma ƙwallon ma sun zo ne a bugun da sai mai tsaron gida da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Har kunyan bayani ne nake yi wallahi na faɗa yanzu. Dan Salah an ga maka ya buga mintuna 817 yanzu haka bai zira ƙwallo a cikin wasa ba. Minti 817 Salah babu ƙwallo a cikin mintin wasa. Yace Allahu akbar. Ka san menene wannan ƙwallayen da ake tsammanin yanzu su ne suke daidaita kansu yanzu fa. Wallahi su ne. Ai su suna da hatsari ne in gaya maka. Kaga wannan XG din da Bature ke faɗa, expected goals ɗin, wallahi ka ji tsoron su. Ba ƙananan ƴan iska ba ne, kunya za su baka wuce tunani. Kaga yanzu in kakan wasan da karkare a ce daidai kenan. Lissafin yayi daidai da abin da ya kamata a ce dama ɗan wasa yayi a cikin kakan wasa. Maganar gaskiya shine a karawansu da wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, na gagara fahimtar ya akai masala ya karkare wannan wasan bai zira ƙwallo ba. Dan ya kai harin zira ƙwallo guda bakwai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Ana tsammanin ya zira akalla ƙwallo 1.5. Ƙwallo 1.5 ake tsammanin ya zira fa, amma wallahi ko ƙwallo ɗaya bata shiga ba. Wanda ya kasance shine dan wasa na uku a wannan kakan da ya samu akalla ƙwallo ɗaya da ake buƙata ya zira a wasanni ko fiye da haka, ne bi sahun dan wasa Nicholas Jackson da Cole Palmer, wanda dukansu sun samu nasarar hawar wannan ƙwallo ɗaya da ake tsammanin mutum ya tsallake a wannan kakan ba tare da ya zira ƙwallo ba. Haka ko akwai damuwa kenan. Wallahi akwai damuwa kenan. Kakan wasa dai ta yi mugun kyau, amma yanzu ƙwallaye suna guduwa an gaya maka. Salah dai bai iya komi a wannan kara ba idan aka zo ga matakin zira ƙwallaye a raga. Amma Trent Alexander-Arnold ya shigo daga benci a wannan karawan, ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ci gaba da jin zaranta a gasar ajin Premier tare da yunkurin karkare lashe gasar nan ba da jima ba. Kuma fa tarihi ya kafa. Dan rabon Liverpool da ta sako dan wasa daga benci ya zira ƙwallon da ya tabbatar da cewa ta yi nasara tun kakan shekara ta 2011, dan wasa wato Skrtel na ƙungiyar ta Liverpool ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bolton, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ai ba mu amfanin a tsaya na ta dogon bayani, duk da an buga wasan ma an yi ta walda a wani mataki. Leicester City ta bugi Turki, dan wasan Najeriya Wilfred Ndidi ya bugi Turki, ita ma Liverpool ta bugi Turki. A ƙarshe dai ta samu abin da take buƙata shi kenan. Trent Alexander-Arnold dangane da makomarsa, dan wasan ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ya riga bayyana cewa ba zai yi magana ba dangane da makomarsa a wannan matakin. Ya ce kawai irin waɗannan ranakun ranaku ne masu muhimmanci. Kaga da zara ƙwallon gagar haƙuri ya cire riga kai, wannan murnar ne zai sa ka ji kawai kana so mutum ya zauna ƙungiyar ka. Wallahi irin wannan murnar da Trent ya ba, billahi lazi zaka ji kawai wani ma ya zauna kawai kar ma ya tafi. Amma Real Madrid sun riga sun muku zagon ƙasa, wallahi sun muku zagon ƙasa, sun hure mar kunne. Jude Bellingham ya musu aiki tukuru cikin dare kuna bacci. Yanzu ya tabbata cewa gaskiya abin da zai hana Trent dangana sassanin Real Madrid wani iko ne kawai na Ubangiji wanda zai sa dan wasan ƙwarai da gaske wannan yunkuri da yake da gagar kammala. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ya mai da martani wa mutane da suke sanya alaman tambaya dangane da Trent Alexander-Arnold irin sa jiki da yake murza leda a cikin sansanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa abin mamaki ne mutane da suke tafka muhawara tare da nuna alaman tambaya kan yanayin yadda dan wasa yake sa jiki ya buga ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, kamar yadda mai horo ya bayyana. Ya ce Trent ya aiki tukuru ya tsinci kansa a wannan karawa dan ya dace gaba da fafata wasanni wa Liverpool. Ya bayyana cewa tabbas wannan ƙwallo da ya zira ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci. Ya ce babu wanda ya isa ya tafka muhawara kan wannan lamarin a nasa ganin, a cewar mai horo Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma a ƙarshe ba shi zai hana Trent ya ɗauki jakarsa ya gudu ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Kai mu dangana sansanin Chelsea mu karkare maganar wasanni da aka fafata. Alhajin Allah, karo na farko bayan wata 4 da rabi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi tattaki zuwa filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su Fulham, sun doke ƙungiyar ta Fulham da ci 2-1 a wannan kara da suka yi. Rabon Chelsea da ta nasara a wajen gida wata 4 da rabi, ta dangana filin wasa na Craven Cottage ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham da ci 2-1 a wannan wasa.
Kai, wasan ya ƙayatar gaskiya. Wasan yayi matuƙar daɗi ƙwarai da gaske, musamman ƙarshen wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta zira ƙwallaye. Kaga wannan Tyrique George ɗan ƙwallo ne. Wallahi Tyrique George ɗin nan za a ji da shi. Yanayin ƙwallon da ya sha tabbatar mana cewa yaron nan maye ne. Nace dan Allah ka kalli kuɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta kashe wajen cefano ɗan wasa, amma a rasa mutum ɗaya a irin wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci da zai iya tashi tsaye ya taka rawa ya ceci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Wallahi an rasa, sai Tyrique George, wanda daga ƙaramar ƙungiya ya fito. Wannan kuma shine makakarsa ta farko da yake burza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a tawagar farko. Kai, an kai matakin da magoya bayan ƙungiyar ba sa jin daɗin abin da yake faruwa a filin wasa, ba sa jin daɗin yanayin da wasa yake tafiya. Kawai aka kama rera waƙar Bob Marley, na ga maka. Wallahi kawai suka kama rera waƙar Bob Marley a cikin filin wasa, abubuwa sun gagara yiwa, billahi lati. Aka tafi hutun rabin lokaci, magoya bayan ma ihu suka yi tare da nuna rashin goyon baya kai tsaye wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea 'yan wasanta a cikin filin wasa. Wallahi ba su ji daɗi ba ko na minti guda, amma da aka dawo, alajin Allah, Tyrique George da ya zira wannan ƙwallon, Pedro Neto ya ƙara tafi ka Neto ma ya sha ƙwallo. Ka karɓi ƙwallo a cikin 18, kai wannan juyin ka zuƙa mai, ina ga maka. Ya ci mai tsaron ka kama an ka iya, wallahi gagara. Wannan nasara tabbas dole ya rage nauyi akan kafaɗin mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Amma ku tsaya mana tambaye ku, dan Allah menene Reece James yake tunani a wannan matakin? A wannan matakin me James yake tunani ya tsaya na wasa da ƙwallo haka? Kaftin ɗin ƙungiyar ne ba shi. Shi bai san filin wasan ba gidansu ba ne. Shi bai san akwai rikici ba, kawai yana tura ƙwallo yana tafiya kamar wanda a nan aka haife shi, yana abubuwa kamar ba zai yi ba. Haba haba, da Allah da Annabi, kaftin ne fa kai. Aka je aka zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ai wallahi ya kamata ya samu Tyrique George ɗin nan da shi da Pedro Neto ya gode musu, dan wallahi sun cece shi. Inda an doke Chelsea a wannan kar ba laifin kowa ba ne, kai tsaye zan ga maka laifin wannan dan wasa ne kuma kaftin din ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma kuma komai yanzu haka dai gaskiya matsin lamba ya ragu ƙwarai da gaske akan mai horo su Enzo Maresca. Murnan da kaga Maresca yana yi bayan ƙwallon da Pedro Neto ya zira ya tabbatar maka da dukkan abin da kake buƙatar sani dangane da muhimmancin wannan nasara. Nasara ne mai matuƙar muhimmanci wuce tunaninka, tunda nasararsa ta farko kenan a cikin wasanni huɗu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Cole Palmer da shi ne Nicolas Jackson fa ba kanta. Palmer gaskiya baya kan ganiyarsa. Jackson kuma har yanzu muna ta hayanin shine tawagar ɗan wasan gaba na Chelsea, in baya nan babu abin da zai yi, kaza da kaza da kaza, waye mutu waye dawo, waye ne zai rai wa zai kaza, aka yi ta bayanai in ga maka. Ya dawo tawagar ɗan wasan gaba na Chelsea, abubuwan sun gagara ɗaukar saiti na ga maka. Abin ya gagara tafiya ko na minti guda, billahi lazi. Ko na minti guda ɗan wasan gaba sun gagara komai. Amma fa tsakani da Allah shine wannan nasara bai canja komai ba a wannan kakan a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Amma irin zuciya da suka nuna, irin jiki da suka saka, mai horoso yana iya ci gaba da gina ƙungiyar akan irin wannan mataki ko shakka babu. A wannan mataki tabbas duk wata hayaniya za ta kwanta, duk wani matsin lamba zai kwanta. Mutane da suke ƙoƙarin nuna rashin goyon baya ga Enzo Maresca dole ne yanzu a ba su ne wannan a ƙasa a kuma jira kuskuren sa na gaba. Shine kawai. Amma fa ya kamata su kalli mataki na gaba a cikin sansanin Chelsea da imanin cewa akwai abubuwa masu kyau da ya kamata su tafi su yi da ke tafi kai, su yi imanin cewa wannan gurbi na gasar cin kofin zakaru suna iya samun sa. Dan wannan nasara ta zo ne a lokaci mai matuƙar muhimmanci. City ta nasara ƙarshen wannan makon. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United an doke ta, amma dama ne ga Chelsea na ganin ta ɗinke tazara kuma ta ɗinke. Aston Villa ta yi nasara a ƙarshen wannan makon. Chelsea ba ta da wani uzuri ba ce ta nasara. Kuma dai gaskiya sun samu nasara a wannan kara a daidai lokacin da suke buƙatar wannan nasara a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu a daidai wannan gabar. Billahi lazi nasara ne ya zo a daidai lokacin da ya dace. Shi kansa Enzo Maresca bayyana cewa ƙwallon da Pedro Neto ya zira bai canja komai ba dangane da wannan kakan. Ya ce Chelsea shekara 3 ta bata samu kanta a gurbin dangana gasar cin kofin zakaru ba. Ya bayyana cewa wannan kakan tabbas tana tafiya a mataki mai kyau, amma kuma har yanzu ba su cimma abin da suke so su cimma ba, kuma ƙwallon da ɗan wasan ya zira bai canja komai ba kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Amma ya bayyana cewa tabbas wannan ƙwallo ta ba da dama wa Chelsea na ganin ta ci gaba da kasancewa a matakin da take so ta kasance a mafitakarta na neman wannan tikiti mai matuƙar muhimmanci idan gana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Sun dage damuwarsu wannan tikiti na gasar zakaru, in ba ku samu tikitin ba shegen duka ya kamata a muku a yanzu kam gaskiya, duk da akwai gasa gaskiya. In ka duba za ka ga Aston Villa, Nottingham Forest, Manchester City, Newcastle United. Yanzu haka ana maganar ƙungiyoyi guda huɗu. Kuma wannan nasarar da suka samu akan Fulham dole zai sa Fulham ta ƙara ja baya. Ƙwarai ko da gaske. Amma ba wasanni da suka rage da dama gaskiya.
Ana maganin wasanni 5 yanzu haka a gasar ajin Premier suka rage tsakanin jerin ƙungiyoyi daban-daban ƙwarai da gaske a wannan gasar. Kaga ko a wasa biyar komai na iya faruwa kenan fa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da mai horus wanda ɗan koyo wanda yake koyon aikin na ga maka, musamman a tawagar ƙungiya na farko ko shakka ba. Amma dai abubuwan suna tafiya a mataki mai kyau, saboda kamar yadda ya faɗa ya ƙara faɗa, harinsu shine wannan tikitin gasar cin kofin zakarin tare da lashe gasar cin kofin Conference League. Suna kan hanya da suna kan hanya su ci gaba da jajircewa domin ganin cewa sun tsinci kansu a wannan mataki nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kafin mu karkare ta a birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, filin wasa na Montjuic. Dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Kevin De Bruyne ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ya ji mamaki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta bayyana masa cewa ba za ta yi masa tayin sabon kontragi ba, kamar da dan wasan ya bayyana. Yace abin ya bashi mamaki ƙwarai da gaske. Ya wace amma dole sai ya amince da haka, saboda ya fahimci cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ya kamata ta yanke hukunci dangane da wasu abubuwa. Ya bayyana cewar har yanzu yana jin zai iya taka rawar gani a mataki na farko a kowace gasa. Gasar ajin Premier, gasar La Liga, gasar cin kofin zakaru, duka yana ganin akwai guduma da zai iya bayarwa. Amma ya bayyana cewa ya fahimci hukuncin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta yanke, saboda a matsayin ta na ƙungiya akwai hukunce-hukunce da ya kamata ta yanke ko shakka babu, domin ganin cewa ta kalli matakin ƙungiyar, yunkurin inganta wannan ƙungiya dan a kai ta ga mataki na gaba. Ni ma dai abin ya bani mamaki gaskiya. Dan na ɗauka su suka zauna suka kulle yarjejeniya, dan shi yana ganin jikinsa ba zai iya bai to yanzu shi gaskiya tafiya zai yi a bar maganar sabon contract. Amma wannan ya nuna maka karar a fili su suka yanke wannan hukunci. Txiki Begiristain, Ferran Soriano, wataƙila har da Pep Guardiola ma a cikin wannan hukunci a daidai wannan gabar. Tabbas ya yi gwagwarmaya da raunuka kan ko shakka kana iya cewa raunuka sun yi yawa, ana buƙatar 'yan wasa su taka rawa a kodayaushe, musamman a wannan mataki da ake gasar cin kofin Premier, akwai fafutukar wasanni, akwai kaza akwai kaza, amma gudumar da ɗan wasa ya bayar akalla a iya ƙara masa lokaci a gaban da zai yi. Amma kuma wani lokaci kasuwa ce, yawa kasuwa kuma ba a tsammanin a yanke hukunci a kanta idan an zo ga matakin wato ɗan wasa irin wannan da ake buƙatar a yanke hukunci a kansu cikin ƙanƙanin lokaci. In ka ce san da kake masa ko kuma abin da kake ji masa ko rawar da ya taka a cikin sansanin ƙungiyar zaka biye, ba za ka iya yanke wannan hukunci ba saboda za ka dinga tausayin sa ne kawai. Amma fa ina tsammanin ba daga kan KDB din za a tsaya ba gaskiya. Akwai ɗan wasa da dama wanda za su bi shi a cikin sansanin City, sai an yi haƙuri. Amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City kan jerin 'yan wasa. Ta kai mu gargare ta a birnin Barcelona. A wasanni ɗaya har guda tara da suka rage a wannan kakar wanda Barcelona take tsammanin za ta fafata a daidai wannan lokaci, ɗan wasa Rafinha bayanai sun tabbatar da cewa ya riga ya zarce kakan wasa mafi nagarta, mafi kyau da ɗan wasa ne ma ya taka rawar gani a duniyarsa ta ƙwallon ƙafa ma gabaki ɗaya. Yace kai gaskiya bala'i ya zarce kakan da Neymar ya fi bala'i ma tarihinsa na murza leda kan kaga ya ƙoƙari yayi. Yayi ƙoƙari na ga ƙwallayen da dai kawai bai zira yawan na Neymar ba. Dan Neymar ina ga a wannan kakan ya zira ƙwallo kusan 40 in ba kuskure nake ba. To shi ma Rafinha yana kan hanya yanzu ai. Saura kirsa kai wannan matakin na zira ƙwallo 40 din ƙwarai da gaske. In ya ƙara jajircewa ya ci gaba da taka irin rawar da ya taka a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo nan, kana tsammanin ba zai zira ƙwallo 40 din ba ne? A radon Allah zai iya ci. Maganar gaskiya kenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa ta yi hutun awa 72 ne kawai tsakanin wasannin da ta burza a wannan kakan sau bakwai kacal. Yawa sau bakwai kacal ta yi wannan hutun na awa 72. Amma ka ji fa ba su hayaniya masu. A wannan kakan da an buga sama da wasanni 50 ga irin wannan hutun sau bakwai, kaga a wasa a 43 fa kenan, an mun bar shi a 50 din ma ba kai wannan hutun awa 72 da aka tsara ba. To Barcelona an bayyana cewar bata ji daɗin haka ba ko na minti guda, kuma tabbas za ta mika ƙorafi ga mahukunta waɗanda suke yanke hukunci kan kalandan wasanni da jerin ƙungiyoyi suke fafata a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci, musamman na ƙasar Spaniya. Su za su tura wannan takardar domin ganin cewar an dubi lamarin su ko shakka babu. Ka gane Allah ya kamata a sake fasalin irin waɗannan kalandoji da ake fafata wasanni a kai. Ya kamata hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta sanya ido akan wannan lamarin ko shakka babu. Ana wahalar da 'yan ƙwallon nan ba. Ƙungiyoyin nan kuma ba ƙungiyoyi na mashina ba ne, ƙungiyoyi ne na mutane. Jini ne a jikinsu da ruwa. Ya kamata a dinga tausaya musu kuma a dinga bin ka'idojin akalla. Yawwa, in ka buga wasa a gasar cin kofin zakaru ranar Laraba, wasan ka ranar Lahadi ya zama da cewa an kai wannan awa 72 kafin ka fafata.
Duk da wani lokaci kana iya fahimta ka ce eh ai ana iya kai wani tsakan dare kafin a buga wasan da sauransu, sai gasar cin kofin zakarin sai a dinga sauya wasannin. Ko ƙarfe 5 ne ka buga wasan don ka samu hutun da zaka huta domin ganin cewa ka shirya tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace a ƙarshen mako. In a irin wannan mataki ne na wasannin kusa da ƙarshe, na san ba uzuri, mutane ma sun fi so a buga ta da tsakar dare domin ganin cewa su kalle ta da kyau. Wannan 8 taran shine abin da kowa ke so, amma gaskiya bai kamata a ce ko da yaushe a ce ka buga wasa sama da 50 hutu bakwai kawai kai da cikakken awa 72. Haba da Allah. Ya kamata mahukunta su zuba ido akan wannan lamari domin ganin cewa an samu sauyi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Duk da na ga 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun jajirce, sun ce za su iya ƙoƙarin su dan su taka birki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kada ta girgiza kofuna guda uku a wannan kakan, kuma za su iya ƙoƙarin su su taka mata birki a ƙarshen mako mai zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Allah ya kai mu. Eh, Allah ya kai mu shine kawai abin da za mu ce. Pedri dan wasa ne wanda a wannan kakan akwai mutane waɗanda suke korafi saboda suna ganin cewa baya tallafa ƙungiyar ta Barcelona wajen tare gida ta hanyar da ya dace. Ni kaina lambobin sun bani mamaki. Karawansu da Celta Vigo ya kwato ƙwallo sau 17, wanda a wannan kakar babu wani dan wasa da ya taɓa aikata haka a wasa guda. An bayyana cewa dan wasan shine kaɗai dan wasa guda ɗaya tak a wannan kakan da ya karɓi ƙwallo sau 15 ko fiye da haka a wasa guda. A wannan kakan wasan gabaki ɗaya ma ya karɓi ƙwallo a hannun abokan karawa sau 200, ya zarce kowa da kowa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Allah abin ya bani mamaki. In nace maka ban ji mamaki ba ma ƙarya nake. Ai Pedri kan mun san shi da riƙe ƙwallo ne, a ɗan shafa roba, a juya nan a juya can, a ba da takardar sallama a nan, a je can a karɓe ta, a yi yanga a yi yanga, a ba da ƙwallon a nan, wane ya zo ya karɓa, wancan ya karɓa, haka shi aka san shi. Amma kaga ya ƙara jajircewa, ya ƙara haɗa karɓin ƙwallo a cikin lissafinsa a sansanin wannan ƙungiya. Pedri duniya ne. A ranar Allah Pedri duniya ne. Kamanta kawai wanda ya iya iya ne, idan ka iya ka iya ne, Rashidi Chini a daidai wannan lokaci. Robert Lewandowski dan wasa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa zai rasa akalla makonni 2 zuwa 3 kamar yadda ka sani. Barcelona yanzu haka ta shiga nazari dangane da lamarin dan wasan saboda bayanai sun tabbatar da cewa ana ganin ba ma wai wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey kaɗai zai rasa ba, zai rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan wasanni guda biyu a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai wasannin kusa da na ƙarshe. Dan an bayyana cewa tabbas dan wasan makomarsa tana ƙasa tana dabo ne a wannan kara guda biyu da ƙungiyar ta Barcelona za ta murza a watan Mayu mai zuwa da kuma ƙarshen wannan wata na Afrilu kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, Ferran Torres dai a wannan kakan duk mintuna 85 yake zira ƙwallo. Kana iya cewa suna iya amfani da Dani Olmo a wannan gurbi ko shi ko Ferran Torres, wanda ina ga wallahi in suka fara wannan lissafin za su wahalar da mutane gaskiya. Duk da Lewandowski dan wasan gaba ne, ka san duk inda ka rasa dan wasan da ya ci ƙwallo 40 ya ka kewarsa ko wallahi sai ka kewarsa, amma kuma saka ɗaya daga cikin Frank ɗan menene sunansa Dani Olmo, musamman Dani Olmo idan ya buga gurbin zai sauya fasalin Barcelona ne gabaki ɗaya. Abin da zai kawo musu kenan. Ferran Torres yana buga ƙwallo a wannan kakan kuma shi dama aikinsa taɓa zare ne, amma kana da labarin a wasanni guda biyar ko in ce a wasanni guda uku da ɗan wasa Robert Lewandowski ya rasa, Barcelona ta zira ƙwallaye 15, duk kuma biyar biyar suka sha gaya maka. Biyar suka sha 5-1 sau biyu, sun sha 5-0 sau ɗaya. Nace to wannan labarin mu bar shi tukuna, mu ajiye shi a gefe, mu bari sai an kai matakin da an fara buga wasannin mu ga ya lambobin za su kasance, sai mu alakanta su da irin waɗannan bayanan da muke karɓa daga sassa daban-daban. Kai jama'a, amma a wannan mataki da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya a ko da yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.